Yanzu yanzu labari da ɗumi sa. Masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji gargaɗi da kuma martani da aka yi wa gwamnatin Najeriya da Majalisar Wakilai da kuma Majalisar Dattawa, musamman shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, akan illoli da yake tattare da kafa sansanonin sojin ƙasar Amurka da na Faransa a Najeriya bayan an fatattake su daga ƙasashen Mali, Burkina Faso da kuma Nijar. Turƙashi, masu sauraron mu, ku gyara zama domin ku ji cikakken wannan rahoto da muke tafi da shi a wannan lokaci. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin hakan shi zai baka damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da sako domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To, ga cikakken rahoton. Wasu cibiyoyi da manyan shugabannin arewacin Najeriya sun yi gargaɗin kada a baiwa ƙasar Amurka wato da Faransa damar kafa sansanin soji a cikin ƙasar bayan korarsu da aka yi daga wasu ƙasashen Sahel kamar Mali, Burkina Faso da kuma Jamhuriyar Nijar. Cikin wata wasiƙa da suka aika wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kuma shugabannin majalisar dokokin ƙasar, cibiyoyin da shugabannin sun ce kada gwamnatin Najeriya ta bayar da kai bori ya hau. A baya-bayan nan ne wasu ƙasashen yankin Sahel suka yanke alaƙar su da ƙasashen yamma, inda suka kori dakarunsu daga ƙasashensu tare da karkata akalarsu zuwa ƙasar Rasha. Tuni ƙasar Faransa ta kwashe sojojinta kimanin 13,000 daga yankin Sahel, yayin da a ɓangaren Amurka kuma akwai sojojinta kimanin 1,000 da har yanzu suke a Jamhuriyar Nijar. Sai dai bayanai daga Amurka na cewa suna son kwashe sojojin daga Jamhuriyar Nijar zuwa rundunarsu da ke kula da Afirka da matsuguninta ke ƙasar Jamus. A makonnin da suka gabata ne ƙwararrun sojojin Rasha suka isa Jamhuriyar Nijar domin horas da sojojin ƙasar, wani abu da ke alamta cewar Jamhuriyar Nijar ta ƙulla yarjejeniyar tsaro da ƙasar Rashar. Cikin waɗanda suka sanya hannu a wasiƙar akwai jami'i a cibiyar bincike da raya dimokuraɗiyya, Farfesa Ibrahim Jibrin, wanda ya ce tun wurin wata 7 zuwa 8 muna jin kishin-kishin cewa mutanen Amurka da Faransa suna neman izini a bar su su kafa sansani na sojojinsu a Najeriya. Yanzu magana ta fara fitowa fili, shine muka ce wannan hatsari ne zuwa ga ƙasar mu. Ya bayyana cewa bai kamata a ce a bari sojojin ƙasar Amurka da na Faransa su kafa sansani a Najeriya ba, har ma su yi abin da suka ga dama, kasancewar ƙasashen Mali da Jamhuriyar Nijar da Burkina Faso sun fatattake su daga ƙasashen su. Babu taimakon da sojojin Amurka suka yi a ƙasashen Sahel. Farfesa Jibrin Ibrahim ya ce bisa bayanai daga ƙasashen Sahel da suka kori sojojin Amurka da Faransa, babu taimakon da sojojin ƙasan suka yi musu a yaƙi da ƙungiyoyin mayaƙa da suka addabe su. Kuma duk da abin da za su Amurka ɗin da Faransa za su iya yi su tabbatar da cewa duk ƙasashen duniya na ƙarƙashin su, to tabbas za su yi. Domin haka sun zo su mallake mu, kuma bai kamata mu yarda waɗannan ƙasashen su zo su mallake mu ba, in ji shi. Ya bayyana cewa duk da Najeriya na da kyakkyawar alaƙa da Amurka da ƙasar Faransa, amma Najeriya ƙasa ce mai cikakken iko, a don haka babu wani da zai zo daga waje ya ce don muna da alaƙa a baya dole ne mu bari su shigo da sojojinsu. Jami'in ya ƙara da cewa wani ɓangare na yarjejeniyar da ƙasashen suka so a sa hannu a kai shine duk wani laifi da sojojinsu suke yi wa 'yan Najeriya ba za a iya tuhumar su ba, za su zo ne da cikakken mulkin diflomasiyya da yake ba za a bari a ga abin da suke shigowa da shi ba, ba za a bari a shiga sansanin su a ga abin da suke yi, wato kamar wata ƙasar su ce za su kafa a nan. Shi ma nasa ɓangaren lauya mai zaman kansa kuma mai sharhi kan al'amuran tsaro, Barista Bulama Bukarti, yana ganin idan har akwai tabbaci cewa akwai tattaunawa tsakanin gwamnatin Najeriya da takwarorinta na Amurka da Faransa game da kwaso sojojinsu daga Jamhuriyar Nijar zuwa Najeriya, bai kamata a yi haka ba. Ya ce sojojin Faransa sun kasance a Jamhuriyar Nijar har tsawon kimanin shekaru 13 tun daga shekara ta 2012, na Amurka kuma sama da shekara 5 tun daga shekara ta 2017 zuwa shekara ta 2018. Ya ce duk da waɗannan shekarun da suka yi a ƙasashen na Sahel, ba za ka iya cewa ga wata gudunmawa gwaggwaɓa ba ga ƙasar da suka bayar ga ƙasar ta Jamhuriyar Nijar da kuma Sahel wajen yaƙar waɗannan ƙungiyoyi ba.
Ya kuma bayar da misali da kasancewar sojojin Amurka a Somaliya, inda ce a nan ma ba za a iya nuna wata rawa da suka taka ba wajen yakar ƙungiyoyin wato 'yan tayar da ƙayar baya ba. Barista Bukarti ya kuma yi bayani cewa samar da irin waɗannan sansanin soji a ƙasashen Afirka dama ce gare su su tattara bayanan sirri na tsaro da tattalin arziki su tura ƙasashen su. To Allah kyauta. Muna fata shugabannin Najeriya, majalisar wakilai da majalisar dattawa za su hankaltu akan wannan gargaɗi da aka yi musu. Fatan mu da burinmu shine Allah madaukakin sarki ya ƙara kawo zaman lafiya, tattalin arziki mai ɗorewa a Najeriya da sauran ƙasashen yammacin Afirka gaba ɗaya. Mun gode da ziyartar tashar mu mai albarka. Bisalam, ku huta lafiya.